Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tsira da aminci tabbata ga fiyayyen halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu na fashin baki daga nan da'irar wasanni. Musa Yusuf Bakoji tare da Kabiru Jangwarzo muke kasancewa tare da ku a daidai wannan lokacin, inda za mu duba wasu batutuwa, musamman ma abin da ya shafi sauyin shiga. Rahotanni sun bayyana cewa nan da mako guda ko sama da haka mai horaswa Xabi Alonso zai bayyana a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, inda za a gabatar da shi a matsayin sabon mai horaswar ƙungiyar. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli na shirin cimma yarjejeniya da ɗan wasa wato Kevin De Bruyne, yayin da Bayer Leverkusen take ganin cewar Xabi Alonso, ko kuma in ce Cesc Fabregas da Erik ten Hag su ne manyan 'yan takarar da ka iya zama wanda za su mai gurbin wato mai horaswa Xabi Alonso da zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, da sauran wasu batutuwa da za mu tattauna a cikin wannan shirin. Kabiru Jangwarzo, barka da warhaka.
To masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu.
Rahotanni sun bayyana cewar bayan cimma yarjejeniya, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta karɓi bakuncin wato Xabi Alonso, wanda zai mai gurbin Carlo Ancelotti, kuma zai fara aiki ne a watan Yuni, farkon wannan wata na Yuni mai kamawa kenan, a yadda zai jagoranci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a wasan gasar FIFA Club World Cup.
Ita kusan ka iya cewa ƙarshen tika tik, duk raɗe-raɗi da labarai da suka ta yawo tun farkon kakar wasa ta bana, Xabi Alonso zai zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. To yanzu dai sanya hannu kawai ake jira nan da mako guda. To gaskiya ka iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, in ka kalli wasu mahanga, sun yi abin da ya kamata, saboda ban saba ganin ƙungiyar tana dawo da tsofaffin 'yan wasan ta wanda suka bata gudunmawa a matsayin 'yan wasa, haka sun dawo a matsayin masu horarwa, kuma haka sun taka rawar a zuwa gani. To har in dai Xabi Alonso zai yi ƙoƙari kwatankwace yadda takwaransa ya yi wanda muka gani Zinedine Zidane, to ga kai mamaki kaga ya ciyar da ƙungiyar gaba. Sai dai akwai ƙalubale da dama a gabansa, domin kuwa Xabi Alonso bai fara da irin mataki kamar matakin mai mataimakin mai horarwa ƙungiyar ta Real Madrid ba. Kawai ya zo ne a matsayin babban mai horarwa. To ina ganin cewa akwai ƙalubale a gabansa babba sosai, saboda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid akwai bambanci, tana da bambanci da sauran kungiyoyi a sauran nahiyoyi. Kungiya ce da take cike da ƙalubale sosai, saboda za ka ga cewa idan ka kalli ko bana shi Carlo Ancelotti ya sama ma da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid wajen nasarorin lashe kofuna guda biyu, amma duk da hakan su suna ganin mahukunta Real Madrid nasarar bata gamsar da su na cewa mai horarwa ci gaba da zama da ƙungiya har zuwa ƙarshen kaka.
Carlo Ancelotti, tarihi ya nuna cewar daman bai fiye cin shi kofi a shekara a shi biyu a jere ba.
Duk da haka Duk da haka an ka kalli kofunan da ya ci wa ƙungiyar a kakar wasa ta bana, kaga ya lashe musu UEFA Super Cup, sannan kuma ya lashe musu FIFA Intercontinental.
ya nuna baya cin kofi su biyu a jere.
Kaga in dai ana kallon mahanga ce ta nasara, to ya kamata a ce mai horarwa ma a bar shi zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana. Idan har an sabuwar kakar wasa, idan an fara aka ga cewa al'amuran ba su tafi yadda suke so ba, sannan sai a sallame shi. Amma gaskiya akwai ƙalubale babba.
Amma kafin mu dawo batun na Xabi Alonso, ana ganin kamar Carlo Ancelotti ya jawo Madrid ta yi faduwar bakar tasa, duba da yadda aka doke ta ci wasanni huɗu a jere a kakar wasa ta bana. Real Barcelona ba wasan da bata doke ta ba, akalla ta zuba mata kwallaye 18 a kakar bana.
A wasanni guda huɗu. Ya shi yasa nake ce ma akwai ƙalubale da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ga shi Xabi Alonso, saboda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid mahukuntansu da magoya bayan su mutane da wanda ko da yaushe su ba su yarda da faɗuwa ba. Yau idan zaka zuwa ce kai ne mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, kaka farko ka lashe komai da ƙungiyar take buga, kakar wasa mai zuwa ka karkare a mataki na biyu ka kasa lashe ko wasu kofunan, to zai wahala haka ƙungiyar bata cika mai horar wandonsa da iska ba. Kusan al'adar ƙungiyar ce a haka, kusan sun fi so ko da yaushe su kasance suna sama, suna bisa nasara. To wannan nake ganin cewa akwai ƙalubale babba ga shi Xabi Alonso na ganin cewa dole sai ya zage dantse yayi abin da ya kamata domin kai ga ƙungiyar gaci, domin ci gaba da
Wasan da Real Madrid ta rashin nasara a jiya, magoya baya suna ta kiran ya cewar Florentino Perez ya ajiye musu ƙungiyar su, ya bar ƙungiyar. Anya magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid sun yi wa kansu adalci a ce magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za su dinga kiran Perez ya ajiye aiki a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, ya bar musu ƙungiyar su?
Ito kusan aka iya cewa musu abubuwan da suka faru a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a bana babu daɗi. Duk wani irin kiraye-kiraye da magoya bayan Real Madrid suka yi a bana, to gaskiya ga kai mamaki, saboda rashin nasara huɗu a jere ga ƙungiyar da ita ce ƙungiyar da kuke hamayya da ita a matakin ƙasa da matakin duniya. Tuna ganin cewa gaskiya ba abu ne da yawa magoya bayan ƙungiyar daɗi ba. Amma dai gaskiya ba na ganin cewa su wannan kiraye-kiraye da suke na Perez ya bar ƙungiyar, kusan ka iya cewa ma butulci ne, saboda idan ka kalli nasarorin da shi Perez din ya sama ƙungiyar da kuma 'yan wasanni da ya kawo a matakin superstar da za ga suna wakiltar manyan kungiyoyi, ya kawo su ƙungiyar, to gaskiya ina ganin abun a yaba mai ne ma, in har da dama ma.
Su mahukuntar, idan an zo magoya bayan an zo zaɓe, ina ganin cewa ai akwai abubuwa da shi Perez ɗin da dama da ya ƙungiyar na ya cancanci ya ci gaba da zama shugaban ƙungiyar.
Sun ji zafin wannan rashin nasarar da suka yi a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. A kofuna biyu suka Barcelona ta ƙwace a hannunsu.
Ai ka iya cewa kofuna huɗu ma.
Ga na uku ma da
saboda duka yawanci kofuna uku kai, saboda waɗancan
Na La Liga ma ana ganin cewa wannan wasan shi zai
Eh, shine saboda wasan da aka fafata a daren jiya shine zai tabbatar da ƙungiyar da za ta a jiya, shine zai tabbatar da ƙungiyar da za ta ci gaba da, shin za a ci gaba da fafatawa ne har sai an samu wata ƙungiyar ta ƙarin tuntuɓe, ko kuma a ranar za a tabbatar da ƙungiyar da za ta tafi da kofin La Liga. Kaga nasarar da Barcelona ta samu a kan Real Madrid shine tabbatar musu da cewa su ne champion na wannan gasar La Liga. Kusan abin bai yi wa magoya bayan Real Madrid daɗi, wanda su da su samu ne sun so a ce sun doke Barcelona, kaga tazarar zai zama saura maki ɗaya tsakanin su, wanda a ci gaba da murza suna ganin cewa idan Barcelona ta yi tuntuɓe sa iya haihuwa su yi ɗari ɗari bisa teburin gasar.
To mu dawo batun da Xabi Alonso, wani ƙalubale kake ganin zai fara fuskanta babba a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, kuma wace irin nasara kake ganin kai ɗaya zai iya ɗorawa akan ta?
Ita gaskiya ƙalubale da zai fuskanta a Real Madrid na farko shine cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, kusan an san, kowa ya san ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid cewa kowane mai horarwa da aka yi a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid kusan za ka ga tsarin ƙungiyar yake bi, musamman na jera 11 farko da kuma sayayyar 'yan wasa. To ina ganin cewa Xabi Alonso idan dai har ya zo da tsarinsa a wanda yake tahowa da shi na wanda zai taho da shi daga baya Leverkusen na 'yan wasanni guda uku a baya, biyar a tsakiya da kuma 'yan wasanni gaba guda biyu. To yana ganin cewa wannan tsari yana ɗaya daga cikin abin da zai bashi wahala ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, saboda Madrid sun saba buga formation ne na 4-3-3 ko 4-4-2. To yana ganin wannan wannan sabon tsarin
To ba gani ba za ba za ta mai sayayya da yake so ba.
Eh, to kusan kowa kusan kowa san ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, kusan shugabannin ƙungiyar su suke kawo 'yan wasan da suke so, ba mai horarwa ba.
dama ya kawo 'yan wasan da
Ka gane, a ƙasar Ingila ne za ka ga an ɗauki maƙudan kuɗaɗe an danka mai horarwa ya kawo 'yan wasannin da yake so. Kusan shi ma haka aka yi wa Xabi Alonso a ƙasar Germany, za ka ga cewa an ba shi kuɗaɗe ya kawo 'yan wasannin da yake so, ya sallami waɗanda yake so, wanda kuma saɓanin haka dai a ƙasar Spain za ka ga cewa masu ƙungiya su suke kawo 'yan wasannin da suke so. To ina ganin cewa kusan waɗannan abubuwan suna ɗaya daga cikin abubuwan da za su zama wa Xabi Alonso ƙalubale, amma kuma ƙwallon ƙafa ce, komai zai iya faruwa. Mun ga yadda Hansi Flick shi ma daga Germany yake kuma ya bi irin wannan tsari na su Barcelona, za ka ga cewa ɗan wasa guda ɗaya kawo Dani Olmo, amma kuma ya kai ƙungiyar ga nasarar da kusan magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona sun daɗe ba sun ci kansu a irin wannan mataki ba.
Kylian Mbappe ya fi kowane ɗan wasa a tarihin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a kakarsa ta farko, inda ya zama ɗan wasan da ya fi zura ƙwallaye. Ya zarce Zamorano wanda ya ci ƙwallaye 37 a farkon kakarsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. To amma yanzu ya ci 39 shi, wanda ya kafa tarihin zama babu wani ɗan wasa da ya yi irin abin da ya yi na bajinta da irin gudunmuwa da ya ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a kakar ta bana. Kana ganin zai dace da salon irin Xabi Alonso?
Ita gaskiya kusan Kylian Mbappe a nahiyar Turai babu wata ƙungiya ma da zai je za ga cewa bai dace da salon mai horarwa ba, sai dai kawai dan kaka bata karɓi dan wasan ba, saboda kaga kamar yadda ya fara a kakar a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a farkon kaka, ga cewa abin ta ci ba ta ci ba, yana tuntuɓe, amma kuma dai da aka zo tsakiyar kaka, duk da rauni ya taɓa ɗan wasan, za ga cewa a kakar wasa ta bana yana da ƙwallaye wajen 39 da gudunmuwar da kuma taimako guda biyar.
Kuma shine top scorer yanzu a gasar ya ba da tazarar ƙwallaye biyu ga Robert Lewandowski.
Shine top Liga. To gaskiya kusan ba abin mamaki bane, saboda Kylian Mbappe a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG kusan a kaka guda za ka ga yana iya cin ƙwallaye 50, 45 haka. Kusan yana ganin ma wannan kusan in ka lissafa da season guda biyar da ya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain, idan ka alakanta shi da wannan kakar ta da ya a Real Madrid, za ka iya cewa kusan wannan in ka danganta shi da wancan season ya zama kusan worst season ɗinsa da bai ƙoƙari ba. A hakan Kylian Mbappe yana ganin wannan season kamar shine worst season ɗinsa. To ga kai mamaki a kakar wasa mai zuwa idan suka ƙara samun fahimtar juna da 'yan wasannin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, ka ga ma ya ci sama da ƙwallaye 39 ko sama da ƙwallaye 40.
Yanzu kana ganin 'yan wasan Real Madrid za su iya, wanda suke bugawa za su iya nashewa da irin salon Xabi Alonso, ko kuma wani 'yan wasan da kake ganin cewa lallai lallai wannan sai dai a saita musu
Ita gaskiya akwai 'yan wasanni da dama da gaskiya ko za su dace da salon Xabi Alonso za su sha wahala. Musamman ka kalli irin dan wasu wasa Vinicius Junior, dan wasa ne wanda idan ya je matakin gaba bai damu da sai ya dawo gida ya tare ba. Sai ya dawo gida ya tare ba. Kuma san za ka ga Xabi Alonso shi kuma mai horarwa ne da yake da salon nan na ba wai bai damu da cewa sai dan wasan baya ne zai mai tare ba, ka gane? Ya alakanta cewa duka mu tafi tare mu dawo tare. To gaskiya akwai 'yan wasanni da dama da kafin su karɓi wannan salo na Xabi Alonso za su sha wahala ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid.
Erik ten Hag da Cesc Fabregas ake tunanin cewa ɗaya daga cikin su zai iya mai gurbin Xabi Alonso a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen. Ya kake ganin waɗannan masu horaswa guda biyu?
Ita gaskiya a tawa mahangar, kusan masu horarwar kowanne aka kawo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen zai dace da salon ƙungiya, amma na fi ganin sa ga Cesc Fabregas, saboda idan ka kwatanta ƙoƙarin Cesc Fabregas
Cesc Fabregas anya ba zai rusa tsarin ƙungiyar ta Leverkusen ba kan wanda Xabi Alonso zai bata ba, duba da cewar yanayin salon da ake bugawa daban da irin salon da shi Fabregas yake buga a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Como?
Ita za ga cewa ai Cesc Fabregas idan ya zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen zai wahala fa ga ya taka rawa a zo magani, saboda za ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Como ƙaramar ƙungiya ce kakar shekarar da suka hau gasar Serie A, kuma kaga ya taimaka wa ƙungiyar kusan sun karkare a tsakiyar teburin Serie A. Wannan nake ganin cewa suna mataki na 10. Kuma idan ka danganta girman ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Como ba ɗaya ba ne, wanda Bayer Leverkusen ko da ba sa ƙoƙari ba mai horarwa, a bar 'yan wasa kawai su sarrafa ƙungiyar, za su iya karkarewa a mataki na 10.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli, ko kuma in ce mai horaswa Kevin De Bruyne, ya bayyana cewar 'yan uwansa ko kuma iyalinsa ma su je su fara shirya mai kwantaragi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli, wanda yanzu haka zai tafi hutu, wanda yana dawowa daga hutu ko a ga an tabbatar da cimma yarjejeniya bayan da Manchester City ta ce ba za ta ƙara masa kwantaragi ba.
Ya kusan ka iya cewa Kevin De Bruyne baya baya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da ƙasar Ingila, zai buɗe sabuwar rayuwa a ƙasar Italy. Kaga ya fafata a Germany, Belgium, a Ingila, gashi kuma zai tsallaka ƙasar Italy kuma.
Kana ganin zai ba wa gudunmawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli gudunmawa sosai, duba da yanayin ɗan wasan akwai yana yawan fama da rauni da sauran abubuwa, kuma yadda ake ƙasar ballin Italiya zai iya jure irin wannan ballin?
Eh, kusan ai an ga 'yan wasanni da dama daga ƙasar Ingila sun tafi ƙasar Italiya, kaga sun fafata kuma sun ba da gudunmawa sosai. Kalli Scott McTominay daga Manchester United zuwa Napoli, kusan ya ba da gudunmawa sosai a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli. Zan kai mamakin Kevin
Manchester City sun ana sa ran Kevin De Bruyne, Florian Wirtz shine wanda zai iya mai gurbin Kevin De Bruyne a Manchester City, yayin da Tijjani Reijnders ake kyautata zaton cewa shine zai iya mai gurbin Ilkay Gundogan. Bayer Leverkusen ta fi so dan wasa Florian Wirtz ya bar ƙasar Germany, in ma zai bar ƙungiyar ya koma wata ƙasar, amma ba ta so ya koma. Sai dai kuma wasu rahotannin sun bayyana cewa kamar ɗan wasan ya cimma yarjejeniya da Bayern Munich domin koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, amma ita Bayer Leverkusen ta fi so ya dawo kamar Manchester City, domin tana tattaunawa ma da Manchester City akan ɗan wasan. Wace ƙungiya ce za ta fi dacewa da wannan ɗan wasa?
Ito gaskiya ni a tawa mahangar, Florian Wirtz ya tafi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, ya tafi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, ko ba komai ita ce kusan ƙungiyar da kusa za ka ga cewa yawancin 'yan wasan Germany suna tare a ciki, saboda ko national team. Amma su ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen, tafiyar sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich babban ƙalubale ne a gare su, saboda kaga akwai irin abun nan da ake kira, za ga cewa ka saki akuya ta zo tana ci Saboda ya faru da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, suka bar Luis Suarez ya tsallaka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, kuma ya hana su lashe
ma danga. gasar La Liga. Ya faru da ita Robert Lewandowski da sauran 'yan wasa.
Irin waɗannan abubuwan suke duba cewa idan Wirtz ya tafi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, zai ƙara sa musu matsi wajen lashe gasar Bundesliga, saboda sun san waye dan wasa Florian Wirtz, saboda ya faru da dama za ka ga kusan
Akwai wani wayo da Bayern Munich take yi: duk lokacin da ta ga dan wasa shahararre gogagge yana bajinta sosai a ga wata gasa, a wata ƙungiya a gasar Bundesliga, sai kaga ta yi sauri ta yi wuf da shi, ta ya kuma ƙungiyar ta. Ko hakan ne ke bata dama take mamaye dukkanin gasar ta Bundesliga?
Eh, ga ka daɗa ga ka raga, dan kusan ko lokacin da Haaland yana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Dortmund, an yi mamaki da dama da ba ga dan wasan ya tsallaka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ba, saboda kusan duk wani superstar da ya taso a gasar Bundesliga, za ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich tana ƙoƙarin ta mamaye wannan ɗan wasan. Kusan irin su Marco Reus ne kawai da suka zama 'yan aƙida, su ne suka ƙi barin su Dortmund.
To mu kalli wannan da ƙarshe, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli da Inter Milan ana kiki kaka wajen lashe gasar. Da ana tunanin kamar Napoli ta tafi saboda maki 3 da ta bawa tazara, to amma jiya ta yi barin maki, ta yi barin maki, ta yi 2-2, yayin da ita kuma Napoli, wato Inter Milan, ta samu nasara da ci 2-0 a wasan da ta buga jiya, wanda ya rage tazarar maki zuwa maki 1. Ya kake ganin waɗannan wasan? Sai dai kuma ita Napoli, wasannin da za ta buga, Inter Milan tana da wasanni masu zafi. Za ta buga wasa da Lazio a wasan da za ta buga, sannan za ta buga wasa da Como, ragowar wasanni biyu da suka rage. Ita ko wacce za ta buga da Cagliari, sannan kuma za ta buga da, ina ga ba za mu manta ba, Genoa ne za su buga wasa da shi.
Ita kusan ka iya cewa su Napoli Za su buga da Parma.
Parma za ta buga wasa. Parma jiya, Parma ne suka yi canjaras da Genoa, sannan kuma wasan da za su buga na gaba za su buga shi ne da Parma da kuma Cagliari.
Ita gaskiya kusan matsi ya fi ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan, saboda in ka kalli Lazio suna mataki na biyar, kuma suna kankan kan da waɗanda yake mataki na huɗu Juventus. Za su yi ƙoƙarin Su samu wani abu domin samun tikiti zuwa buga gasar zakaru ta nahiyar Turai mai daraja ɗaya ko mai daraja ta biyu. Sannan su kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Como, za ka ga ce ƙungiya ce da a bana gaskiya Cesc Fabregas ya ba manyan ƙungiyoyi wahala sosai a gasar Serie A, ya duddoke manyan ƙungiyoyi. To duk kai mamaki ga su Como sun iya dangwala wannan abu hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan. Amma gaskiya Napoli da Antonio Conte da Napoli, idan suka dage suka yi abin da ya kamata, suka iya cinye wasanni guda biyu, ko da su Inter Milan ɗin sai sun tuɓe, daga ƙarshe za su iya zama champion.
To ka fi ganin Napoli za su iya
Gaskiya na fi ganin Napoli za su iya lashewa, saboda su dama tana ga hannunsu, sun bada tazaran maki ɗaya, su kuma waɗannan suna jira sai wasu sun musu aiki.
To Kabiru Jangwarzo tare da ni Musa Yusuf Bakoji muka kasance da ku a cikin ɗan sharhin da muka ɗan ɗauki ɗan mintuna kacal muka duba wasu batutuwa muhimmai da suka taso a jiya da kuma wannan rana ta yau. Ku ci gaba da kasancewa da Da'irar Wasanni domin samun labarai sahihai, ingantattu da kuma fashin baki makamantan irin waɗannan. Sai an jima.